Rahama mai jin ƙai, mai kowa mai komai, ya Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka yi riƙo da hannayenmu, ka iya mana domin ba za mu iya ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Kamar kowane lokaci sunana Aisha Shehu Kabara, kuma ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Ko me shirin na yau ya ƙunsa?
Sai suka kwashe kuɗin haya suka ɓalla maledin da fulta suka tafi. Wanda ya ebi kuɗin hayan ne da wuƙa a hannunsa.
Idan aka yi wa ɗayansa albishir da ya mace, sai ka ga wai fuskarsa ta yi baƙi ƙirin.
Sun sassare shi, sun karya shi, mu muna cikin shago sun kulle mu.
Mun kama a dai sau guda 62 wanda mafi yawanci a ciki an yi amfani da su ne wajen aikata laifi.
Ba su kaɗai ba ne, ku dakace mu. Kamar kullum za mu fara yaye kallabin shirin ne da karatun labarai daga bakin Aliyu Wali.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce za su haɗa hannu da ƙasar Pakistan duba da irin harkokin kasuwanci da ƙasar take yi a jihar nan. Sarkin ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar jakadan ƙasar Pakistan Manjo Janar Muhammad Tayyab Azam ya kai ziyara a fadarsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai shiga cikin jerin shugabannin ƙasashen duniya da za su buƙaci samar da wadatacciyar allurar rigakafin cutar corona a cikin jawabinsa da zai gabatar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76. Wakilin ƙasar na dindindin a majalisar Farfesa Tijjani Muhammad Banda ne ya bayyana hakan ga manema labarai. 'Yan kasuwar Dawanau a nan Kano sun alaƙanta tashin farashin kayan masarufi da yadda masana'antu da manyan 'yan kasuwa ke sai kaya su ɓoye har sai yayi tsada. Koken nasu na zuwa ne a daidai lokacin da al'umma ke bayyana damuwa kan yawaitar tashin farashi a kasuwanni. Daga sashin labarai, Aliyu Wali.
Sannu kusar yaƙi. Da haka ne kuma za mu je ga saƙon ra'ayoyin shirin na ranar Litinin wanda ya yi duba kan yadda aka yi zargin wani matashi da yin amfani da dannau wajen shiga gidan wani mutum har ya yi ɗan hali. Jakadiya Nafisa Ahmad, mai saƙonnin suke cewa?
Saƙon farko cewa yake, kai jama'a, wannan ɓarawo da ƙarfin hali kake, daga Tahir Limawa. Allah ya shirya mana zukata. Saƙo daga Comrade Nura Keke, ka zubar da layu ka kama sana'a domin ita ce madogara. Saƙo daga Marwana mai shayi. Allah ya shiryi masu hali irin naka, daga Azima ɗan Maliki. Matasanmu ya kamata mu zamo nagari. Saƙo daga Sabzi Kura. San zuciya ya zama ruwan dare, Allah ya kawo mana ɗauki. Sako daga Bilyamin mai Barcelona Rimin Kebe. Allah ya shirya mana matasa. Sako daga Maman Sadiq Sharaɗa. Shi kuwa Umar Buki ɗan goro cewa yake, ya kamata mu tashi mu nemi na kanmu. Allah ya ƙara wa 'yan sintiri ƙwarin gwiwar yin aiki, daga Abubakar Mustapha. Kai jama'a, har da biyan buƙata a gidan mutane, daga Ibrahim Gano. Mu dinga kau da kai akan abin da ba halaliyar mu ba, daga Buharin Farida. Da shi za mu karkare duba da lokaci.
Da fatan dai Nafisa kina yin addu'o'i kafin ki kwanta domin gujewa ‘'yan walawala, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan wannan rana ta 21 ga watan kowace Satumba na duk shekara. Rana ce dai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar zaman lafiya. Ranar na mayar da hankali wajen kawo mafita kan tashe-tashen hankula da ake fama da su, na bambancin addini da yare da kuma ƙabilanci a faɗin duniya, sai dai bikin na bana ya zo ne a lokacin da ake fama da matsalar tsaro a wasu daga cikin sassan ƙasar nan, musamman ma harin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a nan jihar Kano kuma da 'yan ƙwacen waya. Hare-haren dai a lokuta da dama kan kai ga rasa rayukan mutane da basu ji ba basu gani ba, sannan ba babba ba yaro, haka zalika ba mace ba namiji. Kuma a yau ɗin za mu kalli yadda rahotanni suke ta nuna cewa an samu rasa rayuka a jihar Kano a 'yan tsukun nan sanadiyyar masu ƙwacen waya. Ba tare da na ja ku da nisa ba, bari mu je ga faɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi game da wanda ya kashe rai, ko da yake mai sauraro kisan ya rabu kashi biyu kai tsaye. Zan sada ku da ma'abota sani irin su Malam Umar Madubatar ƙasa domin jin irin hukuncin da Allah ya tanada ga masu irin wannan hali.
Kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa'i aya ta 93. Allah ya ce wanda ya kashe mumini muta'ammidan da ganganci, ce fa jaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama. Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwamar da shi dawwama ta har abada. Allah ya ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah madaukakin sarki ya kuma yi fushi da shi na wannan abin da Allah ya ce wala anahu, kuma Allah ya tsine masa ya la'ance shi, wa addalahu azaban azima, kuma Allah ya tanadan masa azaba mai raɗaɗi mai musiba fiye da duk yadda yake zato.
Allah mun tuba. To mai sauraro, wannan faɗin Allah ne, ya Allah, ka ba mu kariya saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallama. To malam, wanda shi kuma ya kashe mutum bisa kuskure ba da gangan ba, ya hukuncinsa yake a wajen Allah?
Duk wanda ya wannan, Allah madaukakin sarki ya faɗa abin da zai yi, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ma'ida. Allah madaukakin sarki yana gaya mana yana cewa da ya kashe rai na mumini da kuskure zai yantar da wato mumina. Allah har izuwa inda Allah yake cewa da bai samu wannan ba kuma ne zai yi azumin wata 2 a jere dan neman tuba a gurin Allah. Sannan idan bai samu damar yantarwa ba to kuma akwai diya ta kuɗi, duk da dai canji yana ta canza ko da yaushe, amma dai bai yi ƙasa da naira miliyan 90 ba wanda ake nema a kansa zai bayar da wannan. To kuma idan ya bayar ya koma wa Allah madaukakin sarki shikenan, to zai sami yafiya kamar yadda Allah yake cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika baddalallahu sayyi'atihim hasana.
To masu sauraro, kun dai ji hukuncin mai aikata irin wancan aiki na raba mutum da rayuwarsa, duk da irin waɗannan hukunci da Allah ya tanadar, da alama wasu ba sa tunanin hakan, domin kuwa musamman ma masu ƙwacen waya sai sun kai wa mutum suka da wuƙa ba tare da tunanin abin da ka je ya dawo ba, wanda hakan ke sanya mutum ya rasa ransa a wasu lokuta. Na san masu sauraro ba ku manta ba da yadda wani sabon ango ya faɗa hannun masu ƙwacen wayar a daren Lahadin da ta gabata, sai dai a daren Litinin ɗin nan 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunsu DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da kama wasu matasa su uku da ake zargin su ne suka soka wa mutumin wuƙa tare da karɓe masa waya a titin na Yahaya Gusau. Wannan kenan, domin kuwa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, wani matashi ya rasa ransa sanadiyar suka da wuƙa da ake zargin wasu ɓata gari sun yi masa a daidai lokacin da ya fito daga shagonsa yana alwala domin ganawa da mahaliccinmu a yankin Bacirawa kan titin Jajira, inda wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya halarci gidansu marigayin Mansur tare zantawa da makwabcinsu.
Sanadiyar rasuwan wannan bawan Allah dai, 'yan ta'addan nan da suka zo sun sassare shi, sun karya shi, dalilin haka Allah mai rasuwa.
Kai kana ina sanda abin ya faru?
Mu muna cikin shago sun kulle mu.
Kai ka haɗu da su kenan a cikin daren?
Eh, mu mun haɗu da su don har cikin shagon mu suka shigo. Sun ɗauke mana kuɗi da wayoyin mu, ba abin dai da suka ban mana a cikin shagon, kuma suka mana barazana da duk wanda ya masu ihu sai sun kashe shi. Eh to ni dai at least ina tunanin su biyar ne.
Makaman da wani iri da wani iri ne a hannunsu?
Gaskiya makamai na ga akwai wuka, akwai adda, akwai masu kokaraye haka. Ana ihun nan Allah ya taimaka mutane suka fito, cikin taimakon Allah dai aka samu mun kama guda ɗaya.
Ka ce kun kama mutum ɗaya, aka kuka samu tabbacin cewa yana cikin waɗannan waɗanda ake zargin sun aikata wannan laifin?
Zahiri da shi a ciki, tunda Allah ya taimaka mun kama shi, dan tun daga nan Bacira aka tura mu har can State CID, yana hannun su yanzu haka.
Kasancewar sun ce wanda aka kama yana hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano, hakan ta sanya muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ce suna bincike, sai dai ya shaida mana cewa daga watan Janairu na wannan shekara zuwa yau sun kama masu ƙwacen waya.
Mun kama irin waɗannan 'yan daba masu ƙwacen mutum 665 gaba ɗaya, mun gurfanar da su a gaban kotu. Mun kama a dai sau guda 62 wanda mafi yawanci a ciki an yi amfani da su ne wajen aikata laifi, kama daga a fita fashi ko kuma a sato. Mun kama guda 62 da babura na hawa guda 18. A wuri wannan 'yan daba mun samu kake guda 392, sannan da wayoyi na sata ko wanda aka yi fashi ko wanda aka kwacen su guda 441, da kuma SIM card na wayoyin guda 718. To mu aikinmu na 'yan sanda shine idan mun kama waɗanda ake zargi da laifi, mu gudanar da bincike, mu tara duk wani bayanai da shaidu da za su taimaka mana, sai mu gurfanar a gaban kotu.
Su kuwa 'yan ƙungiyar sintiri ta bakin babban kwamandanta na jihar Kano, Shehu Rabi'u, cewa yayi.
Duk lokacin da irin wannan 'yan kwacen waya za su shigo cikin unguwanni, al'ummar unguwannin wa'insu suna ganin su, mu da muke kusanci da su a gaya mana duk inda muke a ofisoshin mu, a zo a gaya mana mun ga yara baki sun shigo, amma ba za a faɗa ba. Lokacin da suka fara rashin mutuncin ma mutane gudu za su dinga yi, ba za su yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro ba. Shekaran jiya ɗin nan ai irin wannan ta faru a unguwar Hotoro, kuma aka zo aka sanar da ofishin mu nan da nan, kuma aka je aka kama yara. Shi tsaro na kowa da kowa ne, tsaro na yaro ne, tsaro na babba ne, tsaro na mace ne.
Da fatan al'umma za a ɗau matakin gyara, kuma wannan labari shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana saƙonku a gajarce ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku, barkanmu da dawowa. Shi kuwa wani mutum da aka zarga da yi wa wani matashi wala-wala ya kuma karɓe masa kuɗi da zummar zai yi masa bizar zuwa umara ya gurfana a kotu. Don jin ci gaban labarin da ma wasu labaran daga kotu, ga jakada Abubakar Sabo.
Mutumin Abdurrahman Salisu mai kimanin shekaru 47 ya gurfana ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya da tuhumar aikata laifin zamba cikin aminci da cuta har ma da samar da takaddun bogi. Kunshin tuhumar zai ya nuna cewa kai Abdurrahman Salisu ka karɓi kuɗi wuri na guga wuri har naira 660,000 da kuma passport na tafiye-tafiye a wajen mai ƙara mai suna Ibrahim Muhammad Mustapha da zummar za ka yi masa biza zuwa Umara. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, sai kotun sai umarni da tsare shi zuwa ranar Laraban nan ta 23 ga wannan wata na tara da muke ciki na shekarar 2021 domin a sake karanta masa wata takardar tuhumar. Sannan kuma sai umarnin da a tsare shi, sai umarni da a tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar. An kuma danka shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran halin Abba Aliyu Abdullahi Kabara, wanda kuma tuni ya tasa ƙeyarsa zuwa sabon matsugunnin da kotun ta yi masa a gidan ajiya da gyaran halin. Daga dai kotun, wani matashi ne Ahmad Ibrahim ɗan garin Beli da ke ƙaramar hukumar Rogo ya gurfana a gaban kotun tun a ranar 10 ga watan 8 na shekarar da ta gabata, wato shekarar 2020, da tuhumar aikata sata. An dai zargi cewa tun a wancan lokacin Ahmadin ba tare da tsoro ko ɗarɗar ba ya kama fal waya ɗarab ɗarab ya ɗare, ya kuma dinga yankan waya wutar da ke wajen samfarin hayatan shi. Kan haka ne aka gurfanar da shi a kotun, inda a wannan karan kotun ta same shi da laifi ta kuma hukunta shi da ɗaurin shekaru 2 ko kuma zaɓin taron naira 20,000. Allah ya kyauta ya kuma tsare mu. Gani ga wani dai ya ishi wani tsoron Allah. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Wannan rayuwa kenan, sannu sannu da ƙoƙari. Da haka kuma za mu je ga jakadiya Asma'u Sadiq mu ji ci gaban rahoton wace ce mace.
Rahoton na wace ce mace a makon da ya gabata mun tsaya ne akan yadda mata ke gudanar da rayuwarsu da 'ya'yansu. A yau za mu ɗora yadda ake kallon 'ya mace da zarar an haife ta a wannan zamani. Ga dai Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero.
Samun 'ya'yan su kansu, sai ga idan an samu mace ana mu ne ko su ne, saboda sha'awar gado, sai ga mata da kansu zuwa sasan sa haifi mata. Sai ga ana tsangwama yarinya tun tana karama, in aka haife ta nan ma kuma al'umma bai ƙyale ta, cikin tsangwama take. Ta cin tsangwama ranar da ta shigo duniya, akwai kuma tsangwama na al'umma. Yayin da yarinya tun tana ta fara rarrafe aka fara ɗaukar ta ana fitowa da ta waje, ba ta tsira ba. Akwai mutanen banza wanda a turanci a ilimin sanin halayyar ɗan adam ake kiransu pedophiles. Wasu irin su kuma halittu ne, ko in ce mutane ne, ga su dai kamar dabbobi. Su kawai ba abin da yake ba su sha'awa, yake motsa musu sha'awa shine ƙananan yara.
Ko meye matsayin hakan a mahangar addinin Musulunci? Ga dai tambayar da muka yi wa Malam Suleiman Umar Abdullahi Kofar Na'isa.
Babu shakka wannan al'ada ce wadda take mara kyau, wadda addinin musulunci tun a farkon al'amari ya yaƙe ta. Mata suna da daraja, suna da kima, suna da girma. Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani a cikin suratul Nahl cikin aya ta 58 zuwa aya ta 50, Allah yana faɗa yana cewar idan aka yi wa ɗayansa albishir da ƴa mace, sai ka ga wai fuskar sa ta yi baki kirin saboda bakin ciki, yana mai haɗiye.
Fushi saboda me za a haifar masa ya mace. Allah yake cewa zaka ga yana buya daga cikin mutane, yana jin kunyar shiga cikin mutane saboda mummunan albishir din da aka yi masa na an haifa masa ya mace. Yana shawara a ransa, shin zai riƙe wannan ya da aka haifa masa a wulakance ko kuma zai binne ta a cikin turbaya? Allah yake cewa tur da wannan abin da suke hukuntawa. To iya faɗin Allah ala sa'a ma ya hukumun ya nuna mana wato munin aikin su.
Sai wani makon da yardar Allah za ku ji mu da ci gaban rahoton na wace ce mace. Asma'u Sade Baba Suda.
Allah ya nufa Asma'u Kano. A karan farko jakadiyar Suda Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa za ta shigo ɗauke da sabon fanninmu na dausayin ma'aurata.
Kyautarwa. Ki sani ya ‘yar uwata mai saurare na, waɗannan bayanai da za su dinga zuwa miki sau ɗaya a mako a daidai wannan lokaci, kyauta ce ta musamman a gare ki, kasancewar ki ɗa wacce ta taso cikin rainon girma da daraja da kyawawan ɗabi'u. Gare ki ‘yar uwa mai kira wacce burinta musulunci a danta imani. Waɗannan kalmomi hadaya ce ga dukkan mace mumina wacce ke kwaɗayin rayuwa tsarkakakkiya da nutsuwa tare da mijinta, kuma take son tabbatar zaman lafiya da kwanciyar hankali da rayuwa mai kyau. Ki sani ya mai albarka, zuciyarki nake shirya waɗannan bayanai masu taɓa zuciya. Sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa.
Allah ya ba da lada, da fatan kuma waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su yi amfani da shi. Yanzu kuma sai fanninmu na lafiyar jarirai. Jakadiya Khadija Rabi Indabawa, muna sauraron ki.
Mai sauraro, a fannin namu na lafiyar jarirai a yau din ma muna tare da Dr. Abdulsalam da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Dakta, da ni da masu sauraro yau din ma muna tare da kai don jin ci gaba.
Zai ji ɗumin jikin uwa wanda zai taimaka wajen ɗumin jikinsa su kansa. Na biyu, an sa shi kusa da gidan abinci. Gidan abinci abin da ke nufi shine kusa da nonon uwa. Kawo shi za a yi a sa masa kan nono cikin bakinsa ya fara tsotsan nono, kin ga ya samu abinci.
Likita, yin hakan me zai daidaita kenan ga shi jaririn?
Kwakwalwar jariri za ta samu abin da take buƙata, komai na jikin jariri ya fara aiki yadda ya kamata. Bayan an ce an yanke cibi, kula da cibin nan yadda ya kamata.
Kamar yaya ya kamata a kula da cibin?
Barinsa da tsafta, amfani da sinadarai masu hana ƙwayoyin cuta ko dai spirit haka, amma banda su man shafawa, banda su sa gishiri, banda su gashi da hannu ko tsumma ko wuka, banda kuma amfani da man goge baki ake. Sa wayannan abubuwan da nace kar a sa din yana da matsala ta ƙarfafa ƙwarin gwiwa na ƙwayoyin cuta su zo wurin nan su tattaru, su yaɗu, su shiga cikin wannan cibiya har cikin jinin jariri, su kawo masa abin da muke kira mai ƙwayoyin cuta ko infection ko sepsis. Wannan abin kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake saurin hallaka jarirai bayan an haife su.
Sai wani makon da yarda Allah za ku ji mu tare da Dr. Abdulsalam da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a fannin namu na lafiyar jarirai. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
An gaida Maman Mimi da kuma rahoton naki ne shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin dukkan abokan aiki da suka yi ruwa suka yi tsaki shirin ya zo gare ku, musamman Abubakar Sabo, Aliyu Wali, Muzambil Ibrahim Yakasai, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, har ma da Firdausu Usman Wakili. Hassan Mamuda Ya'u ne ya tace shirin ya zo gare ku, ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka ji kan iyayenmu, ka ba mu ikon kyautatawa waɗanda suka rage mana, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.